Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz, kashi na 11 na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kasancewar ya sanar da ita dawowarsa, sai ta fara shirin tarbarsa. Ta yi abubuwa da dama ta saka a firij. Washe gari ta mai haɗaɗɗen tuwon shinkafa, miyar shuwaka, ga kuma lemu a gefe. Misalin ƙarfe 4 ya dawo, ya shigo gidan hannun shi sanye da bandeji. Fitowa ta da gudu ta karasa ta rungume shi ta fashe da kuka. Tana, "Me yasa me ka yi labai?" Kallon ta ya tsaya yi kamar ya yayi niqab ɗin, sai kuma ya fasa. Harbi na aka yi amma da sauƙi. Rigima ta samu tana kuka. Tana, "Gaskiya aikin nan ba dole ba ne, a daina shi." Dariya kawai ya ce, "Ai kuwa ya zama dole." Kama hannun shi ta yi suka yi ciki daidai sakowa Hadiza da ita ma yau ta dawo. Sanye take da gajeren wando sai wata yaloluwar riga, sai rangwada take yi. Sai jiya ta ba shi haushi. Ita ba ta kunya ne, shi ba baya ganin ta da kayan kirki sai irin haka. Tun yana kallo ta daɗin rai har abin ya fara ba shi haushi. "Baby, wai ke baki da kaya ne? Me yasa ko ƴar kunyan nan ta mata baki da ita ne?" Hadiza ce ta tsaya tana kallon hannun shi da yake sarke da na Amatu. Lura da hakan ya sa Amatu sake kwantawa a kafadarsa. Tana matsa mai hannun tana, "Sannu sannu, ya kake ji da hannun?" In ce dai babu zafi, ya ce ba sosai ba. Wata irin zabura Hadiza ce ta ce, "Wallahi ba ku isa ba. Kai kuma baby, irin wannan cin amana za ka yi min kenan da wannan shege yarinyar mara galihu? Yarinyar da ka bige saurayin ta ya mutu har lahira aka kasa ɗaukar mataki. Sai ma baka sadakar ta da aka yi. Ka mance ka ce azaba za ka yi ta gana mata har ta gaji da gudu da kanta. To gashi nan tun ba kai ko ina ba har ka fara liƙe mata. To wallahi hakan ba zai yiwu ba. Kai kaɗai ne nawa ba tare da wata ba." Tana faɗin haka ta kan Amatu gadan-gadan. Amatu za ta gudu ya kama hannun Hadiza na zuwa da niyyar kai mata duka, ya wanke ta da mari wanda sai da ta zube saman kujera. Wata irin dariya ke cin Amatu, amma sai ta wani kanene shi tana sakin kuka. Murya a kausashe ya ce, "Kar ki ƙara wannan kuskuren dan ba zai miki kyau ba." Yana faɗin hakan ya wuce wa shi. Hadiza sai ta miƙe tana ta zage-zage. "Wallahi Ahmad, ka taro match da baka da yan wasa. So kake na kashe ta kenan. Sai na tunna wannan shege yarinyar wuta. Munafukai kawai." Shi dai bai ce mata komai ba har shige yana jiyo ta tana masifa. Ahmad na ganin ya shige ta take kafa Hadiza ta ce, "Ya kika gani? Kin sa ya da ke na titi, ni kuma na sa ya da ke a zuciya. Sai a je a ci gaba da jinya." Tana faɗin haka ta juya ta bar wurin. Hadiza ta jawo ta ce, "Wallahi ba wacce za ta shiga tsakanina da Ahmad ba." Ahmad ce ta saki ihu na kisa, da gudu ya sauko ya kanta ya janye ta daga rikon da Hadiza ta yi mata, sannan ya kama hannun Hadiza ya tura ta ɗaki ya kulle. Ya juyo inda take ihun. Sai da ya rarrashe ta sannan ya wuce ya ci abinci. Yanzu sun shaku da Amatu kuma tana kyautata masa. Zuwa yanzu zama suke suna hira. Yana taya ta aiki, yana taya ta kuma duk wani abin da in yana gida za ta yi to sukan yi tare. Sosai shakuwa ta shiga tsakanin su, Hadiza kamar ta haɗi rai. Zuwan Rabi'a gidan biyu. Amatu har wanki take yi wa Ahmad, sosai yake jin daɗin haka. Zaune suke da misalin ƙarfe 9 suna hira. Ya ce, "To in ke ce ya zaki?" To ta ce, "Ni fa a rayuwata duk wanda ya zalunce ni sai na rama. Ai zalunci ba shi da daɗi." Ya rasa me yasa sai jikinsa ya sanyi, ya rasa me yasa yake jin nauyinta. Hakan ne ya hana shi yayi niqab ɗin, bar zuwa yanzu so yake ya ga matarsa. Ita kuma kamar ta fahimci inda ya dosa, sai bata ba shi fuskar da zai yi maganar ganin fuskar ta ba. Ya ce, "But ana son mutum mai yafiya." Ta ce, "Wannan kuma baiwa ce, sai wanda Allah ya bawa baiwar." Murmushi ya ce, "To Allah ya sa mu dace." Ta ce, "Amin yallaɓai." Dariya ya ce, "Yallaɓai kuma? Ni ba na son wannan sunan. Ki je ki dumama min wannan farfesun, ina so in ci." Ta ce, "Okay." Tana mikewa ya kama hannunta ta juyo ta kalle shi, sai kawai sakan mata murmushi.
Hadiza ta tara a kicin ɗin, bata kula ta ba, ta ɗau ashana ta kunna gas in bai yi ba, ƙara kunnawa ta bata lura Hadiza na ta kunna oven ba. Ashe ɗazun Hadiza ta kunna gas kuma bai mutu ba, ta ajiye ashana a zaton ta ta mutu. Jin ƙara suka yi, shigowar kira waya Hadiza ya sa gas ɗin ya wata irin ƙara, wuta ta tashi. Ba ƙaramar wuta ba ce. Hadiza sai ihu take tana neman taimako, ko hanya ba sa gani. Shi kuwa Ahmad ya gigice yana daga waje yana ƙoƙarin shigowa. Hadiza ce take, "Baby, please ka shigo kafin wannan silinda ta bindiga." Da ƙyar iya buɗe ƙofar shigo, hayaki ne ba ma ya gani sosai. Kuma gashi dukkanin su biyan sai kiran shi suke yi suna neman taimako. Haka ya ƙoƙari ya shige, baya gani sosai saboda hayaki. Ga bargo a hannun shi wanda ya ɗauko yana neman taimakon ta yadda zai iya fito da su. Wanda ya buɗe, hakan ya sa ya samu haske, ya duba Amatu, su kuka take sosai. "Ka taimake ni please, ba zan iya tsallake katakon nan ba." Yana ƙoƙarin zuwa wajen tariyar ta ga haka ta saki kara ta durkushe a zuwan ta suma. Hakan ya sa hankali tashi ya kanta, yana zuwa ya sungume ta ya waje da ita. Tunda Ahmad ta ga hakan ta kura bayan su ido, zuciyarta na wani irin suya. Wata ƙara ta ji, hakan ya sa ta yi tsalle ta tsallake katakon da ya sako ta lulluɓe bargo biyu wanda ya shigo da shi. Cikin ikon Allah tana riƙe handilin ƙofar ya buɗe daidai nan silindar ta fashe. Shi kanshi Ahmad da ƙyar ya sha, don har falon wuta ne ba ta wasa ba. Sai dai sun samu sun fita, yana fita waje ajiye Hadizan. Sai ta rungume shigan tana cewa, "Ina za ka je? Wuta fa, ina za ka shiga?" Turo ta ya ce, "Ba ki da hankali ne? Ba ki san da Amata a ciki ba? Ai zuwa yanzu ta mutu. Ka duba sama fa yanda wutan nan ta cinye POP. Ka kira fire service kawai su zo su yi aikin su." Cikin tashin hankalin jin inda komai ke konewa ya ciki da gudu. Wuta ce ba ta wasa ba, ya rasa inda zai yi tunkari wutar. Da ya ji in zafin ya bugo sai ya dawo da baya. Sai ihu yake yi yana kiran sunanta. Mai gadi ne ya jawo hannun shi ganin da gaske fa shiga gidan zai yi. Ya ce, "Oga, wuta." Kuka ya fashe da shi yana dafe zuciyarsa yana, "Tana ciki, ka taimake ni, ban yi tunanin za ta ƙone ba." Kiranta yake yi gabaki ɗaya zarewa ya sai ihu yake. Haka fire service suka shigo suka fara ƙoƙarin kashe wuta. Zuwa lokacin gidan ya cika da hayaniya domin wuta ta kama makotansu da yake su ma gas ne. Sai kara kawai kake ji. Mun fire service ɗin yayi suna kashe wutar, yana bin duk inda suka kashe yana duba ko zai ganta. Da ya shiga kicin ya ga babu alamun ta, ya fara musu hauka yana cewa a nan fa ya barta. Amatu ko kasancewar ta lulluɓe da bargo da gas ɗin ya fashe, sama ta yi da ita ta tsinci kanta a jikin ɗaya ɓangaren. Kanta ya bugu wajen dutse ya fashe, wutar ba ta mata komai ba dan bargon da ya taimaka mata. Da ƙyar da Daudiya ta miƙe tana jin jiri ta zagayo ta gwanda fire service ɗin da Ahmad yake ihu. A ranta ta ce, "Munafiki. Dama shiryawa kuka yi ku kona na, ashe shirin ku kenan na ƙone na mutu." Cikin mutane ta shiga, fuskar ta ce baki kiran har ta kai gate da buɗe yake, ta ji muryar Danjuma da shi ma ya zo don an kira shi lokacin yana cin abinci. Ya bar abincin ya zo. Dawowa ta taɓa shi ya jiyo da mamaki ya ce, "Dama kin ji ana neman ki?" Alamun yin shiru ta ce, "Kai ni gida." Cike da farin ciki ya fara kiran oga yana, "Gata nan." Bata bari ya karasa ba ta ce, "Please ya ka bar shi, plan ɗinsu ne fa su kona ni. In ba haka ba a ce yana gani na na fi jigata amma ya ɗau matarsa, wato ni in mutu shi ba shi da asara." Dan Juma zai yi magana ta ce, "Please ya, in ba so kake yi maka kallon maki ba, ka taimake ni." "To saboda me Amatu? In ka zo da mota kawai mu tafi." Ba ta karasa ba ta ga Ahmad ya sake fitowa a karo na biyu. Ya zaman dirshan a balkoni yana cewa, "Ta mutu. Me yasa sai da muka shago zaki mutu? Ki yafe mun, babbar ki ci. Na ban baki kin shiga kicin din ba." Taba baki te dan sanar sanin kowa ta yaran ta haushin shi take ji. Dan ba abin da zai yi da za ta ga farin shi. Tagumi yayi ana bashi baki yana cewa tunda ai ba a ga gawarta ba tana raye kenan. Ya kuma miƙewa tausayin sai sa ya Dan Juma cewa, "Ga ta nan fa oga." Wani kallo Amatu ta wa Dan Juma dan ba haka ta so ba.
Juyowa ya, idanuwan shi sun yi jajira. Hadiza ma ta kurawa Ahmad ido, dan kamar ba sojan da ta sani ba, mai dakiya da zafin rai, wanda baya taba nuna damuwa haka. Kuma a kanta ma bai taba nuna damuwa ba. Kishi ne rufe ta, tana jin haushin me yasa wutar bata kona ta ba. Wallahi in dai da ranta sai ta raba su. Ido bi suka yi da Amatu, duk da dare ne ta zuba mai ido. Cikin wani iri ya ce, ina take? Dan babu niƙab a kanta, sai dai fuskarta ta yi bakin hayaki. Dan Juma ne ya ce, ga ta nan. Da gudu ya sako da ga inda yake. Tana ganin haka ta rungume hannu. Yana zuwa tsaya gabanta, tabbas ita ce dan ya gane ta ne ta ƙwayar idanta. Murmushi ya sakar mata, ita ko ta daure fuska ba alamun murmushi. Please sorry. Bata ce komai ba, hakan ya sa ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Hadiza ta kura musu ido, yaushe aka samu wannan ci gaban bata sani ba. Wallahi soja nata ne, babu wanda ya isa ya raba su. Shi kadai ne farin cikinta da ya rage mata a rayuwa, wanda shi kadai take gani ta ji daɗi. Ta san Amatu fuska biyu gare ta, ba za ta yi maganin ta. Dagowa ya kalle ta sai ja hancinta ya ce, sorry, ta ya kika fita? Ta rage mai gira ɗaya ta ce, kana mamakin na tsallake shirin ku ne kai da matarka? Juyawa ya kalla Hadiza, sannan ya dawo ya kalla Amatu ya girgiza mata kai. Hadiza ce ta kama mai riga. Cike da karairaya ta ce, baby, wannan ma mun faɗi. Me yasa yarinyar ke da taurin rai? Wallahi na yi duk inda ka ce in yi, duk na yi. Na ajiye wayar kusa da kasan kuma fa na kunna obin ɗin. Amma kalli. Cikin rudewa ya ce, me kike so ki ce Hadiza ne? Ni na ce ki yi duk wannan abin Hadiza? A ruɗe yake maganar. Dan Juma ne ya kafe shi da ido, ganin duk ya ruɗe mamakinsa take. Wato duk zafin kansa zai iya rudewa akan mace ya wannan rudewar. Amadu ta ce, ya please ka tafi da ni, kana ji dai da kunnen ka kashe ni za su yi ko? Kasa magana dan Juma ya Ahmad ya ce, wallahi ƙarya take yi, karki yadda da ita. Ta ce, tunda ba za ka kai ni gida ba ni na tafi. Tana magana ta juya, duk ya bi ta a ruɗe. Ya rasa a ina zai sa kansa. Ya manta shi waye, ya rasa me yasa baya son fushin ta. Ko kula mutanen da ke masa jaje bai yi ba, ganin zai zauce. Dan Juma ya ce, oga ka yi haƙuri, kar ka damu. Ka tsaya ka ba ma'aikatan fire service ɗin na hankalinka. Ni zan kai ta gida, in ya so sai ka zo. Ba abin da bai da magani, gashi ka yi asarar dukiyarka. Ya ce, na gwammace in rasa komai nawa da in rasa ta, please ka kai ta a duba ta, tana buƙatar likita. Dan Juma ya ce, insha Allah, sannan ya saurin da mota. Wacce ya tadda ta ganin sa ta washe baki har ya faka mota ta shiga, ta mika mai hannu ta ce, ba na iPhone ɗita. Ya ce, Amatu, ko me kika shirya kike shirya ya isa haka. Ina nufin wai ke baki da zuciyar ɗan adam ne? Ki kalli fa yanda mutumin nan da ya ruɗe, ya tada hankalin shi. Ta ce, ba ni da shi yaya, in dai akan shi ne ba ni da tausayi, kai na asibiti. Kaina ya bugu. Kai yaya, ni fa dama sanadi nake nema kuma na samu, yanzu hawa kai zan yi na yi ƙememe. Na ce shirinsu ne su kashe ni. Ya ce, wato kin ma san ƙarya take yi kenan ko? Ya ce, i mana, ai dan zama da muka yi da shi na san ba zai ya haka a kaina ba. Kar ma ka yi musu idan na ce ni na ƙara wa wutar fetur gobarar ta kai haka. Ya ce, ta yaya? Dariya kawai ta yi tana kallon shi tana murmushi. Ta ce, Hadiza ta ɗauka bayan da wayo. Ina sane da ta kunna oven, ga kuma gas yana linki, ni na ƙara ma ɗago fayil ɗin. Kallon ta da mamaki ya fara tunanin kamar kwakwalwarta na da matsala. Dan kawai kana son ka ɗau fansa sai ka sa rayuwarka a hatsari. A haka suka isa wani ƙaramin asibiti, yana lura da tana murmushi ita kaɗai. Sai ta ƙara bashi tsoro lamarin nata. Suna zuwa aka duba ta, aka yi dressing ɗin ciwon da ta ji. Likitan ya ce za su iya tafiya. Langwabewa ta ce, likita, jikina fa ya yi sanyi sosai, ina buƙatar ƙarin ruwa. Likitan ya ce an rubuta miki abubuwan da za ki samu ƙarfin jiki. Ta ce, likita please a samun, ina son na warke da wuri ne. Da yake private hospital ne kuma a Lagos ne, kuɗi suke so kawai, sai suka nuna mata a ɗakin da za ta je. Babu bata lokaci ko suka sa mata drip, shi dai dan Juma ya kasa cewa komai. Sosai Amadu take bashi tsoro. Wajen ƙarfe 9:30 ya tafi, sai gashi ya dawo da Anti Rukayya a mota. Hira Amatu suke, ya ce, yarinyar nan ba ta da kai fa, ina ji a jikinta Ba ta da lafiya fa, ko mutuwar darta ya taɓa ta ne. Ni dai ban sani ba, shi yasa take wasu abubuwan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.